Ku wasa da wannan sirrin, wannan sirri ne mai amfani, zai taimake ku, zai taimake ku fiye da yadda kuke tsammani.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatil wadudu kashf lakum ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Video part 2. Yanzu na fara magana, na zo na dakatar, yanzu bari ni part 2. Wurin da na tsaya ɗazu shine wurin da idan za ka bar garin ku ka je wani gari, ko patrol ne, ko kuma ka bar garin ku da za ka je wancan garin, ko kuma ka bar garin ku za ka je bakin boda, kai ma'aikaci ne, a kai lebura ne, za ka bar garin ku ka je wani gari ka je ka yi aiki, ka je Allah ya baka nasara kuma ka dawo lafiya. Shine maganan da na gaya ɗazu. Ka saurara, idan za ka zo ka bar garin da kake ka je wani gari, za ka ɗeba ƙasa ka saka a tsumma, ka ce la ilaha illallah kun, la ilaha illallah kun, la ilaha illallah kun, kafa bakwai. Ka ɗaure leda, ka ɗaure tsumma, ka je garin da za ka je ka yi aiki ko kuma wajen da za ka je ka tsaya ka yi aiki ɗin, sai ka ɗeba ƙasan wurin ma ka zuba a kan wannan, sai ka ce Muhammadun Rasulullahi fayakun, Muhammadun Rasulullahi fayakun, Muhammadun Rasulullahi fayakun, kafa bakwai. Sai ka ɗaure ƙasan, ka saka aljihu ko ka yi da shi. Mai gida, ko da shekara nawa ka yi a can, ba za ka mutu a can ba. In Allah da za ka dawo garin ku da yardan Allah. Wannan musamman na bayar ga ma'aikata waɗanda suke zuwa bakin daga, waɗanda suke zuwa patrol, waɗanda suke aikin Allah da Annabi wanda babu zalunci, su na bawa wannan sirrin. Amma in har za ka ɗauka ka yi zalunci da shi, ban baka ba. Idan ka ɗauka ka yi, in ya yi, tsakaninka da Ubangijinka ne. In ba haka ba, wannan idan ka aikata wannan, duk garin da ka je za ka ci nasara a garin, kuma za ka koma da lamin lafiya, za ka koma da fara'anka, za ka koma da farin ciki in Allah ya yarda. Shi ne bidiyon da na yi ɗazu, wannan ne na biyu nasa. To na gama da wannan fayil ɗin, zan ɗauko muku ramli. Akwai wanda ya tambaye ni da ramli gidan goma da gidan farko. Na ce mishi ramli, idan namiji ko malami ka karanta ramli, ba za ka ji tsoron karɓan kowane aiki ba, don duk kowane aiki aka baka a duniya, in aiki ne na malinta, in ka karanta ramli za ka iya yi. Kuma zai yi wahala in ka yi bai ci ba, sai dai in baka iya ramli ba, da yardan Allah. Saboda ramli yana da sauri ne. A cikin dabibu gaba ɗaya, a cikin abubuwa gaba ɗaya, ba wanda ya kai ramli sauri. Ramli saurin shi ya yi yawa. Amma baka iya ba fa, bare yi ma aiki ba. In baka san shi ba fa, bare yi ka yi aiki da shi ba. Idan har baka koye shi yanda ya kamata ba, za ka ringa bugawa ne kawai kana mutane bugun ƙasa na ƙarya, ba na gaske ba ne. In ka iya sanin ramli, ka san gidajen, ka san aikinsa, ka san tafiyansa, ka san dawowansa, ka san zaman shi, ka san tsayuwansa, mai gida, ba za ka kawo maka labari ba a zo a zauna ana gaya maka. A za ka buga ramli ne ka gaya musu labari abin da ka gani gashi. Mai shi bai sai ce a'a ba, saboda abin da ka faɗa shi ne. Allah ya samu dace. Gashi wannan shine gidan goma ramli, wannan shine gidan farko. Idan mutum ya kawo aiki a wajenka yanzu, ya ce ka yi min aiki ko in mallake wacce, ko kuma ka yi min aiki domin in mallake wane, ko kuma ina son wane, idan na buɗe baki na tambaye sa ya ɗauki abu kaza ya bani, ko kuma kai malamin ne ma kana so Allah ya azurta ka ka samu kuɗi, to ka saurara ka gani. Za ka nemi allo ne 1 1 2 1, kafa 96, kafa 96, ka wanke ruwan rubutun, sai ka nemi gwangwami ka juya ruwan rubutun a ciki, sai ka roki Allah da abin da kake buƙata, ka tofa, sai ka ɗora wuta. In ya ƙone ya ƙare, kafin sati ya dawo, billahi za ka samu wani resulta a kan maganarka. Kowane kalan magana ne a duniya, sai dai in baka yi yanda na gaya ma yanzu ba. Ka gani, in zan baka abu full nake so in baka, dan kar ka kira ni a waya ka ce za ka dame ni. Na gaya maka, in ka so ka zo ma aiki, in baka so ka bari. Abin da nake bayarwa ka ɗauka ka yi in za ka yi, in ba za ka yi ba ka bari, dan ni bana son damuwa. In ka yarda da ka yi imani da Allah, ka yarda, za ka iya zuwa, amma in baka da imani kar ka zo. Saboda ni yanzu waɗansu mutane da yawa na zo na lura ba wai don Allah suke zuwa gunka ba ma, don kawai wani shirmen su ne. Ramli gidan goma, In kana so ka rufe bakin mutum, ko kana so ka kashe magana har abada, kar magana kaza ya tashi, ko kuma kana so ka rufe bakin mutum, ko kuma wane yana a cikin wannan matsayin kana so a kore shi, gidan goma nan ne yake yi, shine gidan milki. Ko kuma wane yana kan kujera kaza, ina so a cire shi ne in zauna, ko kuma wane ya zalunce ni an cire ni, shi ya zauna, kai ma ka cire shi ka koma gidanka na jiya. Ramli gidan goma ne yake yi. Mai gida, ramli gidan goma da gwal ya fi shaiɗan muni. In har ka mai da shi shaiɗan kenan, in har ka ɗauki ramli gidan goma ka zuba garin gwal a ciki, to ya zama ifiritu, ya fi ifiritu ma yin bala'i. Ni na faɗa, masanin ramli ne yake ma magana yanzu. Babu je ka dawo ciki, sai dai in baka sani ba, baka sani ba ne. Ramli gidan goma gashi nan, za ka zana shi a jikin ƙoyin kaza kafa shida, ka gani? Ɗaya, biyu, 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 ɗaya, kafa shida jikin ƙoyin kaza. Wanda kake so ka rufe bakin shi, ko kuma abun maganan da a za a ƙwace ma abu ne, a'a gobe zan zo in yi ma kaza ne, a'a wane in baka yi kaza ba zan yi kaza, ka kashe magana. In ka zana wannan ƙwaya shida a jikin ƙoyin kaza, sai ka saka, tona rami, ka saka ƙoyin kazan a cikin rami. Sai ka ce, "Ya Allah, idan ƙoyin kazan nan bai tsiro ba, magana kaza da wane yake so ya tozarta ni, ko magana kaza da ake so a fitar, na rufe. In har ƙoyin nan bai tsiro ba, maganan nan kar a sake yin shi har abada." Ka binne ka gani mai gida. Zance ya ƙare. Amma ban ce ka je ka rufe bakin mutane suna bin ka bashi, kar ka je ka ce za ka rufe bakin su, ba da haka nake ba fa. In da a tozarta ka nake, ko kuma an gaya ma gargar zan zo in yi ma kaza. Idan ka yi wannan, mai shi ya ƙare mishi. Ko kuma wanda yake gadara da kujeransa, ko wanda yake gadara da milki shi, ko kuma wanda yake gadara da matsayin da Allah ya bashi, yana muku gadara, ko kuma wanda yake nuna kai, ko kuma wanda yake so ya kaskantar da kai domin shi yana da shi kai baka da shi, ya ce zai kaskantar da kai, ko kuma zai nuna maka shi yana da isa da mallaka, ka ɗauke mishi wannan da gishiri. Amma kar ka yi wa wanda bai yi ma komai ba fa, saboda yana da matuƙar hatsari ne. Za ka nemo ƙayan beguwa, ƙayan beguwa guda 101 ka ƙona. Idan ya zamo toka, tokan ne za ka haɗa da tawada. Sai ka nemo ƙarangiya. Ƙarangiyan ba ƙona za yi ba, za a aje ƙarangiyan a gefe ne. Sulumana gidan goma za ka zana shi a jikin allo. Amma bari in baka na farin ƙyallensa. Za ka zana shi a jikin farin ƙyalle ƙafa 101. Ba ka zana ba, sai ka ɗauki ƙarangiyan ka saka a tsakiyan farin ƙyallen, ka ɗaure ƙyallen. Ba ka ɗaure ƙyallen gam ba, sai ka tsallake ƙyallen sau bakwai. Ka nemo gishiri, ka tona rami. Sai ka ɗauki farin ƙyallen, ka ce ga ka nan ramli gidan goma. Wane yana taƙama da abu kaza da abu kaza da abu kaza da abu kaza. Gani nan abun da wane yake taƙama da shi ga su nan a hannuna duka. Zan sa su a ramin nan in ɓata harkan shi. Daga yau sai yau, har abada in ba ni ne in cire a cikin ramin nan ba, wane kaza, komai nasu ya dakata. Ko kuma kujeran da aka cire ni aka sa shi, shi ma cire shi a maida ni. In ban cire tsumman nan ba, in ban cire wannan farin ƙyallen a ƙasa ba, kar wani magana ya sake tashi har abada. Sai ka saka farin ƙyallen, sai ka nema gishiri ka cika ramin da gishiri ka tashi ka tafi. Amma ka tabbatar ka yi aiki mai hatsari fa, domin in akan hakkin wani ne, aikin zai yiwu. Amma lokacin da baka tunani ne Allah zai cire a jikinka ko ya cire a jikin yaranka. Don wannan mugun sirri ne, ban taɓa bayar da wannan ba. Ire-iren waɗannan bana bayarwa. Ka gane? Wannan dangerous ne. Yawun bakin gawa da gishiri shi ma bala'i ne, shi ba zan bayar ba. Wannan sirrika ne wanda ni da kaina in abu bai kai maƙura ba, baran ɗauki alƙalami ko kuma in zauna akan wannan abu in yi ma, sai abu ya kai maƙura. Ka gane? Sirrirrikan ba wai tsinta-tsinta muke ba, mun karanta ne suna nan. Daga buɗen baki na kalmomin da nake faɗa ma ka san akwai wani abu a ƙasa. Na mai gida, mu ba talla muke ba, ba tallan kai ba fa, nawa muna ba da sirri ne ka ɗauka ka yi wa kanka. In za ka yi, in ba za ka yi ka bari. Ko ka zo gunmu ko baka zo ba, akwai Allah. Muddin akwai Ubangiji, ungulu bare taɓa cin ciyawa ba. Ubangiji yana nan, ungulu bare ci ciyawa ba, kar ma ka ba kanka wahala mai gida. Muddin Ubangiji yana nan, tabbas ungulu bare ci ciyawa ba. Abin da ya saba ci mushen shi zai ci. Idan ka gane Hausa na, Da kai nake, in baka gane ba ma da kai nake. Ubangiji ɗaya ne. Ba za ka iya hana mutum samu ba, haka zalika ba za ka iya ba wa mutum.